Bismillah.
صلاة الفاتح. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأما اسمه.
Amma sunansa.
نعم. فعلم التصوف.
Kaga ilmin tasawufi.
نعم. واختلفوا في اشتقاقه.
Malamai hitalafu sun yi saɓani fishtiƙaƙihi a cikin tsago shi, daga ina aka tsago sufi.
نعم. قال في إيقاظ الهمم.
Ya faɗa a cikin littafi na Iqazul Himam sharhin Hikam.
نعم. ومرجعها إلى خمس.
Wato makomar wannan kalma na tasawuf ila hamsin, ya koma zuwa ma'ana nau'i biyar.
نعم. أولها.
Na farkonta.
أنه من الصوفة.
Cewa dai shi mina sufati, ma'ana daga sufati ne.
لأنه مع
Ma'ana shine ma'ana kamar gashi. La'annahu ma'allahi, domin cewa shi sufi tare da Ubangiji Kamar gashi ne.
الصوفة. نعم. المطروحة.
Wacce take abar jefarwa.
لا تدبير له.
Ba ta da wata dabara, in ka jefar da gashi to sai yadda iska ta kaɗa shi. To wai haka sufi yake, aka suka ce daga aka tsago sufi.
الثاني.
Na biyu.
من صوفه.
Min sufihi, a daga sufi, min sufatil kafa.
نعم. من
Daga sufatil kafa, ai liniha, ma'ana wai taushin ƙeya, wato sufi tattausa ne kamar yadda ƙeya take da taushi.
نعم. فالصوفي.
Ya ce kaga sufi.
هين لين.
Sassauƙa ne, layinin mai taushi.
كحي.
Kahayin, ma'ana dai sassauƙa dai.
نعم. الثالث.
Asalisu, na uku.
أنه من الصفة.
Annahu min sifati, shi yana daga ma'ana sifa.
نعم. إذ جملتها.
Iz jumlatuha, domin jumlarta ittisafun bil mahamidi, ma'ana sifantuwa da abin da suke kyawawa abin godewa.
وترك الأوصاف المذمومة.
Wato da barin sufofi wacce take a ban zargi.
نعم. الرابع.
Zance na huɗu.
أنه من الصفاء.
Cewa shi sufi an samo shi ne daga tsarkaka.
وصح هذا القول.
Me gaba?
نعم. حتى قال أبو
Wasu hiya hadal qawlu, wasu hadal qawlu, an wato inganta wasu hiya hadal qawli, a inganta wannan zance.
نعم.
Hatta qala Abul Fathil Busti, har mala Abul Fathil Busti yake cewa.
أبو الفتح. بستي. رحمه الله.
Allah rama gare shi.
في الصوفي.
A cikin sufi.
تحالف الناس في الصوفي واختلفوا.
Jahalan wazannuhu mushtaqan min as-sufi walasta amna wa hadha al-isma ghayra fatan safa fa sufiya hatta sumiya sufi. Tahalafan nasu, ya ce malamai sun yi saɓani A cikin sufi.
في الصوفي. واختلفوا جهلا.
Suka yi saɓani jahalan dan jahilci.
وظنوه
Wai suka zace sufi mushtaqan an tsago shi ne min sufi, na daga wato gashi.
نعم. ولست أمنع هذا القول.
Wannan su amna wa hadha al-isma, ban kasance zan ba da wannan suna ba a gaira fatan ga wani wanda yake gwarzo, safa wanda ya tsarkaka.
هذا الاسم. غير فتى. فصوفي.
Fasufi ma'ana fasa safa fasufiya.
نعم.
Sai aka mai da shi sufi.
حتى
Hatta su miya sufi, har aka rinka kiransa aka ce ai sufi ne.
نعم. قلت.
Na ce.
وهذا الوجه
Wa hadha alwajhu huwa awjuhul awjihi, wannan fuska ita ce mafi fuskantuwar fusaku.
عندي.
A gurina.
والله أعلم.
Zance Allah shine masani.
الخامس.
Zance na biyar.
أنه منقول
Min sifatil masjid, cewa shi an tsago shi ne daga sifatil masjidin nabawi, wato na sifar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, allazi kana manzilan li ahli sufati, wanda ya kasance masauni ne ga ahli sufa, wata ma'ana wata wato wata farfajiya ce wanda sahabban manzo Allah su Abu Hurairah da irinsu irinsu suke zama a gurin, sai ake ce musu ahli sufa.
نعم. نبوي، نعم. نعم. لأن الصوفي.
La'anna sufiya, domin shi sufi taba'un lahu, mai biyayya ne ga sahabban manzo Allah lokacin da ba su da komai, ba su da kowa, sai dan abin da manzo Allah ya fito da shi suka ci da dan mayafin da yake ciki.
نعم. تبع لهم.
To saboda haka sai aka ce wai su sufi daga ahlus sufata aka samo shi.
نعم.
فيما أثبت الله لهم من الوصف.
Cikin abin da Allah ya tabbatar wa su sahabban manzan Allah Ahlus sufat ɗin nan daga sifa.
نعم. حيث قال: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم
Yayin da Allah yake cewa: Aka ce manzan Allah ka haƙurƙurtar da kanka wato ga waɗanda suke ambaton ubangijinsu
بالغداة والعشي يريدون وجهه.
safiya da yammaci Da suke nufin zatin Ubangiji.
سورة الكهف.
Suratul Kahf. Ma'ana su ba su da komai, ba su da kowa, kawai sai ambatan Allah, sai sauraron abin da Allah zai yi wa manzon Allah wahayi da shi su ɗauka su aiki da shi, ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa na daga hadisai su ɗauka su haddace su rinka bayyana wa mutane.
وهو الأصل.
Shine asali.
الذي يرجع إليه كل قول فيه.
Wanda dukkan zance ke koma a cikinsa.
قال الشيخ الزروق
Shehu Zarruq rahimahullahu, Allah ya yadda rahama gare shi, ya ce:
وأما استمداده
Amma wato istimdadinsa, inda aka samo shi,
فهو ما استمد من الكتاب
shi wannan an yi istinbadinsa ne da Qur'ani da hadisi.
نعم. وإلهامات الصالحين.
Wato da ilhamu da aka kimsa wa bayan Allah na gari a cikin zukatansu.
وفتوحات العارفين.
Da wato buɗuɗɗuka da aka wa masana Ubangiji.
وقد أدخلوا فيه أشياء من علم الفقه.
Wa qad arhalu fihi ashiya'a, su malaman sufanci sun shigar da waɗansu abubuwa cikin sufanci daga ilimin fiqhu.
نعم. لمس الحاجة إليه.
Limasil hajati ilai, saboda wato tsananin buƙatuwa wato zuwa gare shi.
في علم التصوف.
A cikin ilimin tasawuf.
نعم. حررها الغزالي.
Imam al-Ghazali shi ya rere wannan A cikin littafinsa Ihya'ul Ulumi.
في الإحياء. إلى في أربعة كتب.
Zuwa ƙarshen magana. A cikin littafansa guda huɗu.
نعم. كتاب العبادات.
Wato na farko akwai littafin ibadu.
وكتاب العادات.
Akwai littafi na wato al'adu, ɗabi'u da halaye.
وكتاب المهلكات.
Da kuma littafi wanda ke abubuwan da suke masu halakarwa, daga ciki ya karerayo shi kuma abin da ake cewa tasawuf.
وكتاب المنجيات.
Da littafi da ake cewa almunjiyat, abubuwan da suke tserar da bayi ga barin halaka.
نعم. وهو فيه كمال.
A cikin wannan akwai cika.
لا شرط إلا ما لا بد منه.
Babu wani sharɗi sai abin da ba makawa a cikinsa.
في باب العبادات.
A cikin babi na ibadu.
والله تعالى أعلم.
Allah shine maɗaukaki, shine masani.
وأما حكم الشارع فيه.
Amma hukunci mai shar'anta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sha'anin ilimin tasawuf.
فقال الغزالي.
Imam al-Ghazali ya faɗa.
إنه فرض عين.
Cewa shi ilimin tasawuf ba farilla kifaya ba ne, a farilla ce ta aini, ya lizumce wa kowane ɗaiɗai daga cikin dukkan musulmi ya san ilimin tasawuf.
نعم. إذ لا يخلو أحدا من عيب.
Izra ya huɗu ahadu, domin ɗaya ba ɗaya da yake wofinta daga aibi. Duk ɗan adam wato za ka same shi yana da aibi. To ya za a yi ka san maganin aibin? Sai ka bi tafarkin sufaye. To saboda haka a ce ya zama farilla aini kenan.
أو مرض.
Ko kuwa wata rashin lafiya, amma rashin lafiyar fa ba rashin lafiya ta jiki ba, a rashin lafiya ta zukata, da abin da yake nisantar da ɗan adam ga bayi, da abin da za ka yi na riya da ji da jiyarwa, da abin da duk ɗan adam zai yi shi wanda ba yake dan zatin Allah ba. To wannan su ne su suke ce masa rashin lafiya a gurin sufaye.
نعم. إلا الأنبياء.
Illal anbiya wa alaihimus salam, sai dai annaba da Allah ta musu fita gare su ne kadai ba su da wayannan cututtuka na zukata.
وقال الشاذلي.
Imamu Shazali ya faɗa.
من لم يتغلغل في علمنا هذا.
Wanda ma'ana bai iyo ko ya kutsa cikin ilimin mu wannan ba.
مات مسيرا.
To zai mata, zai mutu musirran, yana mai naciya alal kaba'iri, a bisa aikata manya-manyan zunubai. Tilas sai ka shiga ilimin tasawuf, ka yi kutsa a ciki, ka san menene wa halifin nafsu wa shaitana wa asihima, menene zuciyarka take gaya maka, menene ruhu yake gaya maka, menene kalbi take gaya maka, sannan kuma shaitan abin da yake gaya maka, shin abu daga shaitan ne ko abu ne daga Allah? To duk sai ka san wannan, sannan sai ka san wato abin da zaka yi wanda zaka bi Allah tsakaninka da Allah. Amma idan baka san haka ba, kawai ka karanta abin da karanta kana ta ibadarka, to shine ce mata musirran alal kaba'ir. Mutum zai mutu yana mai naci akan ayyuka wanda suke manya manya na zunubai, sai kai ta abin ba baka sani ba. Ka zo kai aikin alheri ka ce ai in ba dan ni ba wani ai ba zai samu abu kaza ba, ni da farin tausayin sa na kawo kuɗi na bashi na ce jari, ko na ka abinci na bashi. Kai kana ganin kayi dan Allah, shi kuma shaidan ya zo ya shiga yana sa kana faɗar abin kana lalata aibin aikinka. To babu wanda ya san irin waɗannan da sa'is sai wanda ya bi tafarkin sufaye.
وهو لا يشعر.
Shi zai zama yana faɗa yana yin abubuwan bai sani ba.
وأما تصور مسائله.
Amma Surantuwar mas'alolinsa, ma'ana mas'alolin tasawuf akan me yake magana, yaya lamarin tasawuf yake, menene abubuwan da yake magana.
Wa huwa ma'rifatu istilahatihi.
Wato shine sanin wato istilahat, abinda wato yake ma'ana ake ɗosanowa daga abinda ake cewa tasawuf. Istilahat shine kamar misali a ce maka wato ramzi, ko mu ce maka ishara, ko mu ce maka nuni na abu kaza ga yadda yake, abu kaza ga yadda yake. Kamar misali ilimin yan jarida, ɗan jarida za a zo ana ta maganganu sai ga yana ɗan ɗugu ɗugu haka, to shi ya san abin da yake. Ko likita da ka zo sai ya maka tsantsale, da ka kawai likita ya san me kake nufi. Haka nan wanda yake injiniya da zai abu da ya zana abu kaza, ya zana abu kaza, kai baka sani ba, amma da ɗan uwansa ya gani to sai ya gane. To shi ake cewa istilahat. Kowane ilimi yana da istilahatinsa, cewa akwai abin da wanda yake ma'abocin wannan ilimin da ya gani ya san abu kaza ake nufi.
Wal kalimat.
Da kalmomi da za a faɗa.
Allati tadawalat bayna al-qawmi.
Wacce take tana kaiwa tana kawowa tsakanin su sufaye.
Na'am. Kal ikhlasi.
Kamar da aka ce a ihlasi, kaga abin da za ka koda shi sufaye suna magana al-ikhlas, al-ikhlas wa Abdullahi musulman dina ihlasi. To ya ihlasin nan yake? Za ka karanta kawai ka ce abin da za ka kai dan Allah, to haka ne za ka fassara. To amma su ihlasi a gurin sufaye sai ka zauna ihlasin nan sai ka samu wato an yi littattafai ba iyaka akan kalmar ihlasi kawai.
Wasidqi.
Gaskiya, babu da muke ɗauka gaskiya in za a gaya mutum ka faɗa masa abin da aka yi. A to su sirko ana abin suke nufi a tasdiki cikin mu'amala da Allah. Duk abin da za ka yi mu'amala da ya danganci Allah, to a same ka wato mai gaskiya ne. Gaskiyar ba ta baki ba, a gaskiya ta aiki a jikinka da jininka da ruhinka.
Na'am. Wat tawakkuli.
Abin da ake cewa tawakkuli, shi ma a gurin yanzu misali sai a ce misali mutum ya zo ya mare ka, ya mare ka, da Allah ya haƙuri, ka yi tawakkali. To su a gurin sufaye a'a ba wani abu ne tawakkuli a gurin sufaye, a'a dukkan abin da zai zo daga Allah, kamar da shi yake cewa idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasuru wa ma yubki. Abin da zai saka kuka da abin da zai saka farin ciki ya zama dukka ɗaya ne a gurin su. To wannan su a gurin su ne tawakkuli. Na'am, ji.
Na'am.
Wal me?
Wal wara'i.
Aha, na farko wal wara'i, ma'ana wa zuhudi, da gudun duniya. Mu a gurin mu zuhudu gudun duniya shine misali kawai cewa abu kaza ba kyau ka bar shi, abu kaza mai kyau ne kayi, to kayi zuhudu.
Na'am.
Su ko a'a gurin sufa abin da ake ce ma zuhudu, dukkan abin da zai nisanta ka ga barin Allah to ka kyamace shi, shine zuhudu.
Wal wara'i.
Wal wara'i da tsantseni. Tsantseni mu a gurin mu wato abin da aka ce halal ne ka ci, haram ne ka bar shi, shine a zahirin shari'a. To su akan wannan suna yin wannan har ma sun wuce wannan abin da ma yake halal din, saboda gudun duniyar da tsoron Allah da son kusanci da Allah sai su bar shi.
Warida.
Da yarda da hukuncin Allah. Misali mu yanzu ayi rilanmu da muke taya Allah tila ce, Allah ya jarabe ka da abba da kai kai wallahi ba na fama, na fama ba kuɗi, kari ba kuɗi, ga rashin lafiya ta alamin, to ya za a yi? To ka yarda da hukuncin Allah amma tilas. Su kuwa rilar da suke samu tasu a'a rila ce tabbatacciya, dukkan abin da zai zo musu ba za ka ji sun ɗaga baki sun yi kuka ba ma. To shine cikakkiyar yarda da hukuncin Allah.
Wat taslimi.
Da miƙa lamari ga Allah, ko me ya zo daga Allah ne, ko me zai zo musu ba su da wani ja in ja, ba sa kai kuka ga Allah.
Wal muhabbati.
Soyayya, mu a cikin abin da ake cewa muhabba, ka so mutum ake cewa kana ina son wani, ai mutumin kirki ina son sa. Su ko muhabban nan a'a suna yin ta ne dan Allah, ba za su so ka dan cewa kana da kuɗi kai musu alheri ko da wani ba, a'a za su so ka ne dan zatin Allah, dan Allah, dan manza Allah, kuma duk abin da za su yi maka za su yi maka dan zatin Allah. Wannan ita ce muhabba. Kowace kalma a nan da aka ambata, kowace kalma idan za ka bi littattafan sufaye za ga wato an yi maganganu masu tsawo a kansu. Za ga misali kalma ɗaya za a iya littafi ba adadi a kai.
Wal fana'i.
Fana'i cikin Ubangiji. Abin da ake kaga yanzu mu astaghfirullah alazim, ai babu ma da ya san me fana'i. Fana'i cewa ya zama babu kai, babu kai. A gani? To masu cewa su sun yi haƙiƙa, sun yi fana'i, Komai da komai ɗaya ne ƙarya ne. Fana'i a gurin sufaye ya zama ba ka da wani dabara, ba kai ba wani lamarinka, komai Allah ne. Amma kuma wannan fana'in ba zai samu ba sai ka bi abin da Allah ya faɗa, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, sannan kai aiki, ka zama ba kai ba komai, duk abin da Allah ya ce a kansa kake, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a kansa kake. To kana nan, kana nan, kana nan, kana tafiya, kana tafiya, sai kuma ka zama ka samu fana'i, ba ka ganin kowa sai Allah. Komai ka gani kawai ka san Allah ne, Allah shi yi wannan abu. To shine haƙiƙar tasawuf, kuma shine ma'ana haƙiƙa da ake cewa ilimin haƙiƙa. Amma ba misali mutum ya zo ya ce wai mata aure da karuwa da kuɗin halal da kuɗin haram duk ɗaya ne, amma shi in ka taɓa shi sai ya fushi. Amma in ya zo kan jama'a ko abin da ya shafi abin da Allah ya ce, sai ya ce maka ai wannan babu komai, duka ɗaya ne. To kaga wannan fana'in ya zama na ƙarya. Shi yasa mutanen da suke yin haƙiƙa suke abubuwa danganta shi ga Shehu Ibrahim, za ka tabbatar da waɗannan mutane a sharare ne. Kuma na tabbatar gwamnatocinmu sun san 'yan haƙiƙan nan. In ba su da hannu a cikin 'yan haƙiƙa, to wallahi sun san su waye suke goya 'yan haƙiƙa baya. Duk lokacin da zaka ji an yi rigima akan wani zancen haƙiƙa, za ga wato wani abu ne wanda ake so a shafa a 'yan ɗariƙar Tijjaniya. 'Yan ɗariƙar Tijjaniya kuma musamman almajiran Shehu Ibrahim, wanda duk mutumin da ya san Shehu Ibrahim, in dai kana da adalci a dukkan maganganun Shehu Ibrahim, ka san ba abin da ya haɗa shi da haƙiƙa, ba abin da ya haɗa shi. Amma hukuma sai a zo a yi abu, a samu 'yansu mutane su zo su faɗa mu da zagi, su faɗa mu da cin mutunci, a ce almajiran Shehu Ibrahim ne, har a rinka saka wa Shehu Ibrahim magana wanda ba haka ba ne. Duk abin da ka ga ya ɓuya a ƙasar nan, wallahi azim gwamnati ce take so ta ɓoye shi. Gwamnati ta san ɗan haƙiƙa, kuma sun san su waye suke sa ɗan haƙiƙa. Da ƙasa ce ta addini, da ƙasa ce inda aka kula da addini, ya kamata duk mutumin da ya faɗo ta kalma kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba wai zuwa zai a rushe gidansa kwana ba, a'a, shi za a kamo a zo a zaunar da shi. Wane ne malaminsa? Wane ne malamin malaminsa? A ina ya kodo wannan? In malamin nasa ne ya koya masa, shi ma malamin a kamo shi a zo a zaunar da shi. Wa ya koya masa? Wane ne malaminsa? Ta ina ya samu wannan abubuwa? Da a bincika. Da an yi haka sau ɗaya sau biyu, sai ka nemi haƙiƙa ka rasa. Amma duk lokacin da za a zo a hayaniya, sai ga an yi hayaniyar ta watse, ta watse, ba wani abu da za a yi. Duk abubuwan da ake na rigingimun nan da sauransu, gwamnati ce ta ƙyale ake yi. In gwamnati tana so ta yi magani, za ta yi. Amma misali, mutumin da yake batijjani, mutumin da yake almajirin Shehu Ibrahim, bai da iko ya ce lalle lalle sai ya hukunta wanda yake saba shari'a. Kiyaye shari'a ya zama wajibi akan shugabannin da Allah ya ba su ikon mu, tunda dukkan mutum yana ƙarƙashin hukuma. Kuma musamman mu a matsayin mu na ɗan arewa musulmi, to muna takama da cewa tunda an ce gwamnatin ba gwamnati ce ta musulunci ba, amma gwamnatocin mu ai sun gina gwamnatocinsu akan zaman lafiya. To menene zaman lafiya? Babu abin da zai ba da zaman lafiya fiye da a zauna a lafiya a cikin sha'anin musulunci. Amma da zarar wani zai taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a ce 'yan ɗariƙa ne, to duk wanda yake musulmin kirki tile ya kawo 'yan ɗariƙa hari in bai san 'yan ɗariƙan ba. Amma mai adalci wanda ya san me yake yi, na tabbatar aka ce 'yan haƙiƙa ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, almajirin Shehu Ibrahim ne, ba sai ka ilimi ba za ka ce wannan abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba 'yan ɗariƙa ba ne. Saboda haka muna kira da babban murya, duk wanda yake maganar haƙiƙa, in dai so ake a gyara abu, to duk wanda aka ce wannan ɗan haƙiƙa ne ya faɗo ta kasassaɓa game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wa'ansu bayin Allah, kai ko da musulmi ka gaya mummunan magana, in dai ana son a zauna lafiya, sai an kawo shi gaban shari'a, an hukunta shi hukunci na shari'a, to sannan za a zauna lafiya. Saboda haka mutum zancen haƙiƙar da ake yi, mun yarda da cewa ana yi, amma babu wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya da za a ce ɗan haƙiƙa ne, musamman almajirin Shehu Ibrahim, domin maganganun Shehu Ibrahim da littattafan Shehu Ibrahim sun tabbatar da bara'arsa akan dukkan abin da ake. Da haka muna kira da babban murya, ya kamata duk wanda suke wannan shegantaka a neme su a hukunta su. Dukkan shehanan da muka sani, wanda mu muka san mun yi rayuwa da su, da shehanan shehanansu, babu wani mutumin da za a ce yau wannan ɗan haƙiƙa ne kuma su yarda da shi, kuma babu wanda suka tarbiya akan wannan. Duk wanda yake da shehi ya san shehin nan nasa, astaghfirullah alazim, ba ma manzo Allah ba, batijjani almajirin Shehu Ibrahim na gaskiya, wallahi ko fafaron ba zai gaya mummunan magana ba.
Bare a ce ɗauko magana an danganta ta ga sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ce babbar kafirci. Duk kuma rigingimun da ake samu saboda ana gaya wa shugaba maganganu ne ana kyalewa, a zo a gaya shugaba magana wacce take mai nauyi wanda kalma ɗaya ta isa ta tada duniya, amma ba abin da za a yi sai dai a hayani a ce ɗan ɗariƙa ne. Kaga inda da gaskiya ake tun yanzu misali idan ka zo ka gaya shugaban ƙasa magana ko ka gaya wani babban magana, yanzu a shiga gidan rediyo a yi ta ƙalubalantar ka har ma a san waya ba kuɗi kake yi. Amma an gaya shugaba sallallahu alaihi wasallama magana, an wofintar da zancen, an ce yan ɗariƙa ne wanda suke ƙin Shehu Ibrahim, wanda su sun fi kowa sanin Shehu Ibrahim, sun taso suna ta hayaniya suna ta karnukanci. Bismillah.
Wal baqa'i.
Wal baqa'i, da abin da ake ce mar wanzuwa, ai baqa'u shine ba'dal fana'i, bayan ka mai da lamarinka ga Allah, ba komai ba komai sai Allah, kuma ka zo ka samu baqa'i ka bi shari'a.
Wa kazzati.
Haka nan kamar ana magana akan zati, misali za a ce ana magana zatul aliyati. To in kana son kai magana kan zati, ya za ka san zati? In ka ce zati kana fi magana akan Ubangiji. To ba ce maka zai Allah ga inda yake, ga kansa, ga fuskarsa, ga kawawansa ba. A'a, zai gaya maka irin sifofi wanda na zatin ne, wanda ya zo a hadisi kursi, ya zo a Qur'ani, ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo a maganganun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wasifati.
Haka nan da sifofi. In aka ce maka sifa, sifa irin sifofi na Ubangiji, ya sifofin suke na zahiri na shari'a. To su waliyai sufaye suna magana akan sifatun lahi, na yadda sifofin zaka fahimce shi gwargwadon fahimtarka. Shine mai kasida ake cewa, shi Ibrahim yake faɗa ma, ralalun bi zatillahi ainu hidayatin fa iyyaka wan naqdal mu'asi ila al-ba'si. Bata a ce maka ya zatin Allah yake ko ya Allah yake, to ka zama ka ruɗe a ciki, to shine sanin Allah. To kaga wannan ma ya kuɗar da shi Ibrahim, ba da zai ce maka misali abu kaza shine kaza, abu kaza shine kaza, abu kaza shine kaza.
Wal qudrati.
To da kudura, kudura wannan duk istilahat ne na sufaye, wanda a zahiri ilimin tauhidi na zahiri zai ce maka kudura Allah ita ce kaza, kudura Allah ita ce kaza. To amma an ka dubi littattafai suka yi magana, duk wannan kalmomin da aka faɗa kowane in ka ɗauke shi daki daki, in suna magana akan, sai hankalinka ya rikice ka fahimci da abin da za ka fahimta.
Wal hikimati.
Da abin da ake ce mar hikima.
Wal ruhaniyati.
Kaga da ruhi, ruhaniyanci.
Wal bashariyati.
Wal bashariyati, da ɗan adantaka. Ruhi kansa, wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To kaga ma utitu min al-ilmi illa qalilan ɗin nan, to akwai qalilu daga cikin bayin Allah wanda za su iya sanin a ruhu me ake nufi da ruhu. Ka gani? Sai me gaba?
Wal bashariyati.
Bashariya, ai wani bashariya ta kama shi, duk ɗan adam bashari ne. To amma menene zai sa kai aiki na bashariya har a ce bashariya ga yadda take? Sai ka dubi ilimin tasawuf za ka sani.
Wa kama'rifati haqiqatil hali.
Da kamar sanin haƙiƙanin hali, shi kansa halin, wato hali aka ce maka hali, yadda misali ba za ka iya fahimtar hali ba sai ka dubi inda malamai suka aje ga abin da ake cewa hali, su sharhi a kansa da ayoyin Qur'ani da hadisi. Ka duba Jawahirul Ma'ani, duk wayannan abubuwa Shehu Tijjani ya bi su ɗai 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 ɗai, yayi bayani a kansu.
Wal waridi.
Kaga abin da ake ce maka waridi, kana zaune Allah ya jeho maka wani abu, kaga cewa abin ka sa shi a ma'aunin Qur'ani da hadisi bai saba ba, kuma kai ka zama bawa ne na Allah wanda kake mai tsoron Allah, Allah sai ya jeho maka waridi ilahi. Akwai waridi shaitani. Waridi ilahi shine abin da ya shafi sha'anin Ubangiji, abin da ya shafi halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shauransu. Waridi shaitani gashi nan an zo an yi mana salula, an mana jiragen sama, an yi kaza, an yi kaza. Sai mutum ya zo ya duba maka nan kawai waridin sai ya ce maka nan gurin akwai fetur. Waridi ne shi ma. To amma sun ce ba a san gaibi ba. Abin da suke cewa ba a san gaibi ba, gaibobin ne kashi kashi kashi. Su sun ɗauka tunda aka ce la ya'lamul ghaiba illa Allah, to a gaibin ma kawai su shikenan yana ba su tsoro, ba san me gaibin ba. Gaibin ma kashi kashi ne. Bature ma san gaibi, tunda da ce guri akwai fetur, guri kaza akwai dinari, kuma ka zo ka samu, ka gaibi ne. Kai a gurin ka baka sani ba, baka sani ba, amma shi ya faɗa aka tuna sai a gani.
Wal maqami.
Makami shine misali, ba wai makami na mulki ba, A'a, makami na halar Ubangiji. Kana na wannan mahalara, sai ga daga nan ka tashi. Shine manzo Allah ke cewa ana wato innahu la yuganu ala qalbi. Zuciyarsa ina samun ma'ana tsatsa, fa astaghfirullah, sai in nemi istighfari ga Allah. A ba tsatsa wai ta irin ko sabon Allah ko ba, a'a, tsatsa cikin tafiya cikin Allah. Yana wannan mukami, yana wannan mukami, daga nan sai ga wato kuma ya ci gaba, sai ga ashe wannan mukamin da yake akai wato ya wuce shi, ba shi yake magana ba, gaba yake magana, shine ghainu. Wayannan duk muna kasu ɗan gwargwadon abin da muka ɗan fahimta, amma haƙiƙar wayannan abubuwan kana so ka sani sai ka dubi littafan sufaye sannan ka san da gaske suke yi.
Wa gairu zalika.
Da wani wancananka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.